Yawwa, to assalamu alaikum masu kallon mu. Yau dai kun ga yadda halin network yayi mana, lokaci ya riga ya abun nan, ya ɗan ja daga lokacin da muka fara. Kamar yadda kuka ji, muna tare da, ko kuma kuke gani ma, muna tare da ɗan gwagwarmaya Sheikh Ibrahim Garba Maryam, wanda da shi za mu tattauna kuma akan ta yaya za a samar da ruwan famfo a Kano. Kowa ya san cewar wannan jiha tamu ta daɗe tana fama da rashin ruwa, musamman a daidai wannan lokacin abubuwan sun ta'azzara. Ko yaushe da safe zaka ga mutane akan titi da yara da manya ana neman ruwan da za a yi amfani da shi a gida, sai an samu ruwan za a yi wa yara wanka, a dafa musu abinci kafin su tafi makaranta. To wannan yana ɓata wa da ma'aikata da su yaran lokaci kafin a samu yadda za a samu. IG, ya kake ganin wannan abu da yake shafar al'umma? Na san kai ma ka san cewar akwai irin waɗannan abubuwa, musamman kuma unguwannin ma da dama babu ruwan. To unguwannin kuma da suke da ruwan ma babu shi. Me zaka ce game da wannan?
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wato matsalar ruwa a jihar Kano sai dai mu ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kuma matsalar ruwa ba mu taɓa samun wannan halin da muka shiga na wannan fannin na demokuraɗiyya ba. Matsalar ruwa an fara samun sa a jihar Kano tun daga shekara 2014 har zuwa shekara 2022 da muke ciki a ƙarni na January na first quarter ɗin nan. Shi batun yara da kike cewa, mun kai ziyara a shekara 2013, mun je wani ƙauye da a cikin ƙasar Kiru wanda ake cewa Bauɗa, yara ba sa zuwa makaranta sai ƙarfe 2 saboda tun asuba suke fita ɗiban ruwa. Yanzu maganar da nake gaya miki, mun kai musu borehole. Yanzu ma shekaran jiya ma waɗanda suka sake taimaka musu za su sake kai musu ruwa. Akwai karkara da yawa da muka je a jihar Kano, a Tsanyawa, irin su Ɗorayi da sauransu, babu ruwa, aka nuna su, muka yi ƙoƙari aka kai musu borehole wajen guda tara. Yanzu muna kan na zuwa na kan Ajingi, shi ma da aka samu matsalar ruwa. Wato idan kika duba mutanen da ake sawa suke tafikar da harkar ruwa da harkar ilimi da harkar lafiya, ba wai ana sa su don sun cancanta ba, ana sa su ne mutane ne azzalumai, yawancin su ake sa su wayanda ake amfani da su don a ɗebi dukiyar al'umma a gurinsa. Yanzu idan kika duba kasafin kuɗi, kusan naira biliyan 20 aka ba ruwa, saboda an ce saboda yawan al'umma. To ina ruwan yake? Yanzu misali idan kika duba daga January zuwa March ɗin a wannan shekara ta 2022, an kashe kuɗi a harkar ruwa naira miliyan 629 da wani abu. To ina ko mutane babu ruwan. Kuma ba da bayan haka, ita shi gidan ruwa an yi shi ne a siyasa, an taimaka ɗan wani babban mutum mai siyasa wanda yake akwai MD na ruwa kwanakin baya ya yi ƙarya ya ce al'umma ana samun ruwa, kuma in ka ce magana ɗaya kai ka ce kuma al'umma ana samun ruwa, sai ka dawo ka ce ya kamata al'umma su kawo kuɗi a haɗin gwiwa a taimaka wa gwamnati. Shi harkar ruwa a jihar tun da har kuna neman taimako, to a partnership kamar yadda aka yi KEDCO, a ba 'yan kasuwa tafi da harkar ruwa, su za su san yadda za su yi inda su san abin su. Yanzu ruwa ne aka ce da mu in ana ba mu ruwa ba ma biya, to an sa mana mita ne da za a biya. Duk ƙasashen Afirka ruwa da suke amfani da shi, wannan ƙasar da nake ciki ma yanzu ruwa mita ce take biya, ake ƙirga abin da ka sha ka biya, mu kuma ba haka ba ne. To yanzu batun da muke na batun ruwa a jihar Kano, shi ofishin kwamishina na ruwa ko ofishin MD na ruwa misali, idan kika leƙa a waje zaki ga 'yan garuwa a ƙarƙashin gadan gidan Murtala. Wannan ba abun kunya ba ne ba? Kuma yawancin ruwan da ake samu irin mu da muke wajen Dakata, 'Yan Kaba da sauran, yawancin ruwa banda taimakon masu arziki, wato masu gina borehole suna fitar mana da shi muna ɗan sha, da wallahi ruwa ba zai shawo ba. Kuma gaba ɗaya rijiyoyin burtsatsen ruwan nan duk ya ƙafe. Akwai wani likita, wani dakta ta science da maganar ruwa, ya ce yawan haƙan da muke, wataran muna zaune za mu ga gidajen mu duk ya rufta. Shi surface water kenan. To yanzu kuma ba da bayan haka, gwamnatin jihar Kano a ƙarƙashin Khadimul Islama, wanda ake cewa da shi mai girma gwamnan jihar Kano, ya kafa kwamiti, ya ba kwamitin na sati 3. To yau kusan sati 6 kenan kwamitin ba su gama abinsa ba, su gaya al'umma me ake ciki ba akan ruwa. Shi ma ya naɗa ƙaninsa ne a kai. Kin ga kenan ba za mu samu wani amfani ba. Kuma shi ruwa dole ne, duk talaucinka duk arzikinka kana buƙatar ruwa ka sha.
To idan aka samu ruwan ne wajen da zaka nuna arzikinka da waye, sai ka ga shin ka cancanta ka sha ruwan roba ne ko pure water ko kuma ruwan randa, amma kwata-kwata babu. Yanzu idan kika duba birni, babu bambancin rashin ruwa da birni da ƙauye, duk mun zama ɗaya. Saboda yawanci yanzu baka da wani sirri a gidanka sai ɗan garuwa sai ya shiga gidanka, ko kana so ko baka so. Yanzu mu abin da muke cewa ga gwamnati ta yi, ya kamata a haɗa kai a zo mu zauna. Ruwasa, akwai ruwasa, aikin ruwasa ita ce daga kilomita 25 daga babban birni zuwa cikin karkara. Shin karkara akwai ruwa? Babu, babu ruwa. Karkara ma sukan yi inda babu, saboda su za su iya zuwa
Ka san a kwanakin baya shi kwamishina na ruwan ya yi magana, tun da ka yi magana ma ɗazu, ya yi magana kan cewar a haɗa taro da sisi, wai a kai wa gwamna a ce to ga abin da muka tara, shi kuma sai ya ɗan ƙara sai a yi mana gyaran ruwa. Kana ganin hakan an yi zai yiwu, balle a wayarwa da mutane kai a haɗa taro da sisin?
Wannan ba zai yiwu ba, saboda dalilin da yasa ita gwamnati an yi doka ta constitution da ta ba gwamnati ta samar da abubuwan da al'umma za su more rayuwarsu. Kuma in kina magana al'umma, abin da za su more rayuwa, ruwa yana ɗaya daga ciki na farko abin da za su more rayuwarsu. Yanzu ke a wannan halin da ake ciki, za ki ɗauki kuɗin ki ki ba gwamnati a gina maka ruwa? Kuɗin da suke karɓa na gina makarantu an yi? Kuɗin da ake karɓa na ake kasafin kuɗi ake kashe miliyan 600 da wani abu a wata 3, shin an yi? Ai ba yi ba. Yanzu misali, me yasa gwamnati ta ce za ta yi dinga raba ruwa a tanka? Ina ake samun ruwan tankar ɗin nan? Me yasa ba za a ba al'umma ba? Idan kika yi bincike za ki ga lokacin da aka yi gada ta Madobi, aka kashe ruwa, aka kashe harkar ruwa. Sai ki tambaye kanki, shin meye ne da kwanakin baya ba EFCC sun nemi a zuwa bayani akan ruwa ba a kuɗaɗen da aka kashe na alum ba? Sai ki tambaye kanki, shin waye yake supply din alum ɗin nan? Ai gida ne da abokai misali. Shin in an ce ana supply din alum ɗin nan, me aka jama'a ba sa samun ruwa? Duk irin wannan abubuwa ya kamata mu ita gwamnati in ta gaza ta fito sai ta da privatization da commercialization da yadda gwamnati ta gaza ta riƙe Daula Hotel ta sayar. Yanzu ba gashi ba, kin ga yanzu ba wanda zai kawo mana expenses a cikin harka. Wato harka ce ake wa al'umma, ake musu yaudara da cuta. Yanzu misali ruwasa kamar REMASAB na kwashe shara, me yasa aka ba da ita Cap Gate, aka ba da ita haya, aka ba Cap Gate, aka kwashe kayayyakin gidaje na REMASAB aka yi, kuma bayan ba a yi doka a jihar Kano ba? Kin ga irin wannan abu ya kamata mutane su dinga yin bibiya a kai. Batun ruwa a jihar Kano, idan kika duba tsarin constituency project na jihar Kano da na federal government, kowa yana sa ruwa, sai a zo a yi maka mechanized ruwa, a zo a yi maka, amma baya yiwuwa. Shin aikin ba da ruwa aikin dan majalisa ne ko kuma gwamnatin jiha? Ki tuna fa, wanda yake gwamna shi yake da hakkin ba da ruwa. Shi 'yan majalisa da aka ba su constituency project, ai constituency ba doka ba ce ta constitution da take lallai sai an yi constituency project. Kuma yawancin constituency project
Ko dan gwamna ya san aikinsa ne, shi isa a kwanakin baya aka fitar da miliyoyin kuɗi wanda aka tattaro ruwa, wanda ba mu san dai daga inda aka samu ruwan ba, tunda dai jihar Kano an ce ba ruwa, aka samu ruwan ake ta kaiwa unguwanni domin mutane.
Ruwa ne da ya kamata a ba al'umma. Har yanzu akwai pipe pipe da reka aka yi tsohon ruwa da kike zuwa ka ɗiba a Sharaɗa, ka zo bayan Ummi Plaza a kai ka ga tifofi, wannan tankoki na ɗiba da sauran. Yanzu kamar misali a cikin azumi sai da na sai tanka ta ruwa ₦22,000, yanzu ya dawo 15, abun 7,000. Amma in kika zauna kina magana da masu tanko, ina suke samu ruwa ne da gwamnati, ba ruwa ne aka yi ta dama an ajiye ruwa saboda emergency irin fire brigade da sauran, in wani abu ya faru ga inda za su yi, ita ake ɗiba ake sayarwa. Sai ki ga motar fire brigade akan titi yana sai da ruwa. Sai ki je gidan gwamnati sai ki ga mai tankar ruwa ya shiga yana zuba. Bayan kuma duk a kasafin kuɗi muna gani gidan gwamnati ana sa mata kuɗi na overhead cost. Su yanzu misali, yanzu idan kika duba yanzu tankoki, ina talaka zai iya sayan tanka? A gaya mana spot na tankoki da ake sai zaɓe ya zo a ci cewa za a ba mutane ruwa a tanka. Ai mun daɗe muna ganin haka. Mu abin da muke cewa, idan gwamnati ta gaza yadda take sai da filaye da masallatai da gonakin al'umma, ta sa local government tana ƙwace mutane, ita ma ta zo ta sa wannan harkar ruwa a kasuwanci. Idan 'yan kasuwa suka karɓa, in Allah ya za mu iya ci gaba da shi, saboda sai ka biya za ka sha ruwan nan. Yanzu misali 'yan garuwa, ke ina suke samun ruwan? Misali, ai in ma borehole ne gwamnati ta yi mana.
A koma yadda ake reka ta da, ta ainihin lokacin soja, duk unguwa na
Muna yara akwai irin wannan famfon da za a yi shi, akwai mai jira, za a bada 100 a shiga a ɗebi ruwa, lokacin ma a garwa ake ɗiban ruwa.
Yawa, garwa su kuma a gida kuma ka zo ka bada ₦10 ka ɗiba ko a baka kyauta. Wannan ma ana ta yi. To me yasa ba za mu, tunda mun kasa ci gaba, mu koma gaban mana? Matsalar ruwa a Kano, sai ki ji ma'aikatan gwamnati suna gaya min da cewa ai ba kwa biyan ruwa. To kun ba mu ruwa ne? Ai ba ku ba mu ruwa ba. Kuma idan ma kuna ba da ruwan, hakkin mu ne mu za mu muku mita irin da NEPA da ta ga ana cutar ta, misali ba mita ta yi ba, ta yi kati ba, sai ka je ka yanka ka biya. To su ma ruwan mu ana mana. Yanzu a wannan ƙasar da nake ciki, a wannan ƙasar da nake ciki, wannan ƙasa ba a Najeriya nake ba, wannan ƙasar, wallahi tallahi da je na lallaba na ga ruwan su, wallahi mita ce da su, iya kuɗin ka iya shagalinka.
Iya shagalinka.
Ya kamata Ma ruwa. Yawa, ko a ƙasar Turai gwamnati ba ta mallakar ruwa, kamfaninnika ne ake ba su ke yi. Yanzu kamar misali ofishin, misali layukan waya, in ka ga dama ka zaɓi wannan, in ka ga dama ka zaɓi shi ma, haka ake yi na shine capitalism. Turu mu Najeriya ba mu san capitalism muke ne ko kuma socialism muke ko welfareism muke. To sai ki ga yanzu ruwan, yanzu yau in kika kama kwamishina kika masa bincike na ruwa, me yasa ya ajiye aikinsa? Ai saboda baya da shi. Amma kika kama MD na ruwa, banda ƙarya ba abin da yake gaya al'umma. Me yasa gwamnati ya ta kafa kwamiti? Shin ina gwamnati take ɗiba ruwa daga tankoki? Duk wannan ya kamata mu duba mu tambayi kanmu. Wato shi talakan Najeriya da shi kawai an mai da shi jaki, ba abu ka sai gashi sai ai ta sake biliyoyin kuɗi, abin da ya kamata jiha bakwai 40, jiha bakwai ko 10 20 ko su mallaka, shi da ga mutum ɗaya duk ya ɗiba ya abin nan. Su mutane ba ruwan, amma zaɓe ya zo, mutane har yanzu macutansu ba su san suwa suke son sa, wanda suke azaba, suke sa musu azaba, suke cutar su, su suke ta bi a bayan su. To idan muka yi haka, kin ga ba za mu samu ci gaba. Su shin me yasa gidajen attajirai suke samun ruwa? Da misali a da a ruwa ai muna da Goron Dutse ko ita take ba wajen su Jakara da sauransu. Menene amfanin gadon Minjibir, ruwan Minjibir? Me amfanin Joda? Idan kika kula a hanyar Hotoro, da akwai pipe pipe da aka yi, za a ce za a jawo ruwa, amma saboda bambancin siyasa a wahalar da al'umma aka yi Joda. Ai an taɓa yi lokacin PTF, an gwada mun samu ruwa, shine ɓangaren su Geza, su yan kaba, su duk ruwa zai zo. To me yasa za a sai lallai sai a tiga, sai a saura kullum ana ta cin kuɗi, kuma kayayyakin da suke a tiga tsofaffin kaya ne. Yanzu an ci gaba hajiya, ba za a amfani da wani tsofaffin kaya, sai a ce diesel ya yi tsada a hana kudu. Ina ruwan wani da wani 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 gwamnati ce ba. Yanzu misali a wata 3 kashi 40.9 government house ta kashe a kuɗinta na ayyukanta. To yanzu nan da shi wata 10, wata 9 mai zuwa, ai sai dai mu ce inna lillahi wa inna rajiuna. Mutane me suke da overhead ɗinsu? Shi reka ake ga overhead ɗinsu ya mafi kuɗin aikin da aka ci su yi. To ina suke zuwa da kuɗaɗen da mai da suke sha a mota? Su wani aiki suke zuwa bayan babu ruwan? Ai shine ya kamata mutanen mu zauna mu yi wa kanmu karatun ta nutsa. Shin in gwamnati ta yi kasafin kuɗi na ruwa, a tambaye ta me take da ita, ba wai kawai a ɗauki kuɗin, saboda sai an yi kasafin kuɗi za a iya satan dukiyar al'umma in ba ta cikin kasafin kuɗi ba. To me yasa ake supplementary budget? Sai an gama sace-sace ta zuwa a yi wa mutane dodorido a za a yi supplementary budget. Yanzu kamar a shekara 2011 a Disamba sai dai muka yi kasafin kuɗi naira biliyan 43. A bayan kwana 10 zuwa kwana 9 sai muka saki kasafin kuɗi na shekara 2022 naira biliyan 200 da wani abu. Yanzu dan Allah da annabi ya za ba a ma gaba, wato kashe kuɗin ake, saboda shi sa muke da matsala a yi majalisun mu. Kawai rubber stamp ne, ba aikin suke bi ba, sai abin da gwamnati take bibiya suke yi, kuma abubuwan da suke na cutar da al'umma ne. Yanzu misali ai dokoki uku aka ce za su iya yi 'yan majalisar dokoki misali na jiha. Akwai executive bill wanda daga fada gwamnati za ta zo, akwai legislative bill wanda su za su iya yi, akwai kuma sponsor bill da ni da ke za mu iya yin bill ɗin nan mu kai mu ce ga abin da yake ba abin da yake ba mu wahala, muna so a yi doka. Amma kika duba za ga executive gwamnati tana da ra'ayi sai ta yi doka a kwana ɗaya. Yanzu kamar misali doka ta welfare ta yara, doka ta family, ta free maternal health, duk wannan abubuwan mu ne muke neman ta, amma gwamnati ta ƙi. Misali, kin gane, yanzu kamar in kika duba jihar Kano a lokacin su Abubakar Rimi, har tutiya yake ce mu jakin ƙauye ma ruwan famfo yake sha a birni. To yau fa jakin ma ba shi da ruwan da zai sha, balle ma ɗan adam ya sha. To irin wannan abu zai ga 'Yan siyasan mu ne da Allah ya ba mu bana, ba ma addu'a ba, ya kamata gaba ɗaya a jefe, saboda abin da suke al'umma ba sa abin da al'umma suke buƙata. Mu ya kamata mu zaɓe su mulke mu, amma su suke cutar mu, suke mulkan mu. Ko me kawo haka? Rashin fahimta ce da mutane ba su fahimci menene gwamnati ba. Gwamnati ba siyasa kaɗai ke hurumin ta ba. Akwai political da Turanci, akwai economy da Turanci, akwai technology da Turanci, akwai kuma social na harkokin tafikar da al'umma. Yanzu ɗan Kano sai ya sai ruwa, sai ya biya kuɗin makaranta, sai ya biya kuɗin asibiti. Shin me ake mana ne? Wai me ɗan Najeriya yake mora, ko kuma mu ce ɗan Kano ma me yake mora? Kowannen su, kowa ɗansa ya sani da matarsa da iyalansa da abokansa, su ne za su ci gaba. Mu kuma mutane sai zaɓe ya zo a yi ta mana ƙarya, a ce yanzu kamar shekarun jiya ba an ce za a gina gidaje 500 ba a jihar Kano, ina kuɗin? An sa shi a kasafin kuɗi? Ai ba a sa shi a kasafin kuɗi ba. Abin da yake kasafin kuɗi ba a yi. Yanzu idan kika ce maganan gidaje, me amfanin Bandarawo? Me amfanin Kwankwasiya? Me amfanin Amana? An ba mutane, ya ake ciki? Suna nan macizai ne kawai suke yawa ciki, sai a dinga ɗaukan kuɗi ana asara abin da bai kamata a yi ba.
Siyarwa za a yi ba, ba na ji kamar ana siyarwa da masu buƙata ba.
Ina masu buƙata? Hajiya, ka taɓa sayan gida ka zauna a waje? Ki je ki ga yawan gidaje da mutanen da suke ciki mana. Ai magana muke ta hankali, ta dubawa. Yanzu misali gidajen goma goma da aka sayar wannan Suleiman da aka baro ma'aikata, ba sun sayar sun koma sun samu, sun sayar sun koma sun sai ƙananan gidaje daidai ƙarfin su, wasu sun jari ba. To irin wannan abubuwan shi yake sa ake ta rigima a kai. Mu gaya wa mutane al'umma, kana magana sai a zo a ce da kai ai kana adawa, za ka yi adawa da barawo.
To IG, ya kake ganin al'umma za mu yi wa kanmu, ko kuma ita hukuma za ta yi mana domin a samar da ruwan nan? Saboda gaskiya rashin ruwan nan ya addabi al'umma kuma ana cikin wani yanayi.
Na ɗaya dai muna gode masu muna na ɗaya dai za mu gode wa masu arziki, masu gina borehole suke sako kan famfo a waje. Na ɗaya kenan, dan ban da su da wallahi tallahi bala'in ruwa za a. Na biyu, a ba ƙananan hukumomi kuɗaɗen su wanda suke akwai community, su dinga irin tankunan da kika tashi tun muna yara muna gani, wanda za a yi ƙaton tanki a sama, a dinga yi borehole biyu, uku uku, a dinga sa a dinga ɗiba ana sa mutane. Ai na uku kuma shine in dai gwamnati sai ta ba da izini na a sai da ruwa. Yanzu kamar ni da ke sai mu haɗa baki, sai mu haɗa kuɗin mu, sai mu yi borehole, mu ce mutane su ja. Akwai wani da yake a wajen Dawakin Dakata yana samun amfani, zai kunna tanki, katon tanki, zai ce to duk wata mutum ya biya 1,000 duk wata, duk daren duniya sai ya kunna muku ruwa wata 2. Ai ya ishe ka kai ka tara ruwanka. Ruwa abu ne da dole da ni da ke, duk ɗan adam yana buƙatar ruwa, ko muna so ko ba ma. Ruwa ba kaman gida ba ne a ce lallai sai ka gina kanka zaka tafi haya. To ina zaka je ka samu hayar ruwa? Ai dole ka biya. Kuma rashin tsaro, rashin ruwan yana sa rashin tsaro ma, saboda kowanne baka san ɗan garuwa ba, baka san ina ya zo ba, baka san iyalansa, ya dinga faɗa maka gida yana zuba maka ruwa a banɗaki da sauransu. Su yawanci ma matan ma, wata ma ta fi daraja ɗan garuwa ma akan mijinta ma, saboda shi mijin bai da kuɗi, ita take manage da ruwa, sai iya ya bata bashi. Wa abin da ya kamata mu koma da ni da ke da mutane al'umma ja mu je mu gani nawa ne kasafin kuɗin ruwa, nawa aka kashe, mu ga shin abin da aka kashe daidai ne, mu ga su waye suke kawo alum ɗin nan, ƴan uwa ne ko abokai ne, ina purchase order da ake na ba da alum, su waye suke harkar gyaran ruwan da sauransu, menene amfanin reka, menene amfanin ruwasa. Duk irin wayannan abubuwa mu tambaye kowa ya gaya mana hurumin aikin kowa. Ko da ke mu 'yan civil society mun san hurumin kowa, amma kowa baya aikinsa. To shine matsalar. Idan mutum ba mu jajirce muna kama mutane muna auna su akan ayyukansu ba, to wallahi wannan abun ba zai yiwu ba. Magana ta gaskiya, sai dai mu ci gaba da cewa inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Amma batun na gyaran na ruwa na Kano za mu iya gyarawa. Mutane muna da dam 19, ba lallai sai mun rajama akan Challawa ba. Mu je.
Insha Allahu IG, za mu sami lokaci da za mu tattauna akan irin bin diddigi da ya kamata a dinga yi wa kasafin kuɗi, inda mutane ba wai sai lalle ko wani babban ma'aikaci ko kuma wani mai kuɗi shine zai iya zuwa ya bi diddigin Yadda aka ce an ware wa guri kaza kuɗi kaza, to da aka ware kun yi mana aikin, musamman kuma a ƙananan hukumomi, tunda dai yanzu kowa ya san cewar ƙananan hukumomi ba a ba su kuɗaɗen su. To amma su kuɗin a hannun wa yake, kuma waye ɗin nan yana sakin kuɗin ana yi? Za mu samu lokaci saboda na ga lokacin yanzu ya ɗan ƙure mana.
Eh, bari dan baki magana ƙwaya ɗaya. Ƙananan hukumomi, gwamnatin tarayya ba ta taɓa daina ba ƙananan hukumomi kuɗin su. Babu ƙaramin hukuma da duk wata take samun ƙasa da miliyan 140, babu ita. Nasarawa miliyan 200 take samu, Dala haka miliyan 210. Duk watan duniya yadda ake ba da grant haka ake ba ƙananan hukumomi kuɗi. Shi sa ke ga ba a so a yi zaɓe a ƙananan hukumomi, sai dai su ka yaran su da yan barandan su kawai su zama, to sai a ɗebo kuɗin ana ba su. To me yasa ina da account shekara 2020 da abin da aka ba ƙananan hukumomi, amma tun da muka yi magana ba a sake na shekara 2021 ba, na dubu biyu to wannan na 2020 mu ya ishe mu, ya ishe mu mutum mai bayani a kai. Allah ya da anytime kike so za mu magana mu fahimtar da al'umma. Muna da yara a local government, muna koya musu bibiya. In Allah ya da za mu koya musu. Na gode.
To shikenan, insha Allahu nan ba da daɗewa ba akwai batutuwa da dama da za mu yi magana a kai domin a rinƙa wayarwa da al'umma kai, su rinƙa sanin kansu, su san kuma menene haƙuƙuwansu wanda ya kamata gwamnati ta ajiye musu bata ajiye ba, da yadda za su ringa bin diddigin abubuwansu, da yadda sai sun tabbatar da cewar wannan abu an aiwatar musu da shi, insha Allahu.
Gaskiya ne Hajiya, na gode. Kin san shi Allah kansa ma kamata ya kasan shi kafin ka bauta masa.
Haka ne, haka ne. To insha Allahu hiranmu kenan da muka yi tare da ɗan gwagwarmaya Sheikh Ibrahim Garba Maryam, kuma in Allah ya yarda masu kallon mu za ku ci gaba da bibiyar mu, yadda kuma za ku ringa yin comment a comment box ɗin mu, sai kuma mu ji daga baya za mu bibiya, in ya so sai mu ga idan da akwai abin da ya kamata mu ɗauko mu tattauna a kai, za mu iya ɗaukowa. Malam Ibrahim Garba, mun gode fa.
Ni ma na gode Hajiya Lami. Allah saka da alheri.
To masha Allah.